Masana suka ce abubuwa guda uku su suke halakar da maza. Sai ka auna kanka, idan ka same ka cikin abubuwa guda uku nan, to fa kana hanyar halaka. Sa'annan kuma suka ce abubuwa guda huɗu su ne suke halakar da mata. Ke ma idan kika same ki cikin abubuwa guda hudun nan ko ɗaya daga cikinsu, to fa kina hanyar halaka. Na farko, namiji, keɓewa ka zauna shi kaɗai yana daga cikin abin da ke halakar da kai. Zama da kake a keɓen nan kai ɗaya, shi sa kake buɗe fina-finan batsa kake kallo. Zama da kake kai ɗayan nan, shi sa kake aikata istimna'i, abin da zai halakar da kai a cikin addininka da rayuwarka. Kai, zama mutum ɗaya ma yakan iya ja mutum shaidanu da aljanu tare da shi. Na biyu kuma shine mu'amalar kuɗi. Za ka ga mutum mai addini, imanin shi da ɗan gwargwado, amma daga zarar mu'amalar kuɗi ta haɗa ka da shi, sai ga cewa ya zube, ka daina ganin darajarsa. Na uku kuma su ne mata. Mata suna halakar da mutum duk addininsa. Idan ka samu mace 'yar banza wacce take ƙoƙarin ɗaukan hankalin maza ta hanyar dressing ɗinta bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ba, sai ka ga cewa tana halakar da maza da yawa. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke halakar da maza. Abubuwa guda huɗu kuma da suke halakar da mata, na farko shine yawan surutu, gulmace gulmace, giba. Wannan mata ɗaya daga cikin abubuwan da ke halakar da su kenan. Na biyu kuma shine at-tabarruj, shine shige ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so ba, ba lufaya, ba hijabi, a tafi waje ana taya wace wace, ana jan hankalin maza. To wannan fa halaka ne a gare ki. Na uku kuma shine butulcewa namiji. Duk abin da namiji zai mata, ya kyautata mata, kullum kina tare da mijinki shekara 5, shekara kaza kaza, kullum kice baya kyautata miki ba. Idan kika duba tsawon shekara 5 ɗin nan, kullum sharri kike tunowa. Ina kuma ayyukan alkhairin da yake miki? Shin ciyarwa kaɗai yanda ya kamata ba aikin alkhairi ba ne? Ƙoƙari da yake wajen tufatar da ke, wajen providing abun da ya kamata, wannan ba aikin alkhairi ba ne? Na huɗu shine yawan complain, complain, complain. Wannan complain ɗin shi ke ba ku matsala har a gidan aurenku. Wata complain kan sa mijinta ya rabu da ita. So wannan na ɗaya daga cikin abun da ke halaka mata a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Masana suka ce abubuwa guda uku su suke halakar da maza. Sai ka auna kanka, idan ka same ka cikin abubuwa guda uku nan, to fa kana hanyar halaka. Sa'annan kuma suka ce abubuwa guda huɗu su ne suke halakar da mata. Ke ma idan kika same ki cikin abubuwa guda hudun nan ko ɗaya daga cikinsu, to fa kina hanyar halaka. Na farko, namiji, keɓewa ka zauna shi kaɗai yana daga cikin abin da ke halakar da kai. Zama da kake a keɓen nan kai ɗaya, shi sa kake buɗe fina-finan batsa kake kallo. Zama da kake kai ɗayan nan, shi sa kake aikata istimna'i, abin da zai halakar da kai a cikin addininka da rayuwarka. Kai, zama mutum ɗaya ma yakan iya ja mutum shaidanu da aljanu tare da shi. Na biyu kuma shine mu'amalar kuɗi. Za ka ga mutum mai addini, imanin shi da ɗan gwargwado, amma daga zarar mu'amalar kuɗi ta haɗa ka da shi, sai ga cewa ya zube, ka daina ganin darajarsa. Na uku kuma su ne mata. Mata suna halakar da mutum duk addininsa. Idan ka samu mace 'yar banza wacce take ƙoƙarin ɗaukan hankalin maza ta hanyar dressing ɗinta bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ba, sai ka ga cewa tana halakar da maza da yawa. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke halakar da maza. Abubuwa guda huɗu kuma da suke halakar da mata, na farko shine yawan surutu, gulmace gulmace, giba. Wannan mata ɗaya daga cikin abubuwan da ke halakar da su kenan. Na biyu kuma shine at-tabarruj, shine shige ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so ba, ba lufaya, ba hijabi, a tafi waje ana taya wace wace, ana jan hankalin maza. To wannan fa halaka ne a gare ki. Na uku kuma shine butulcewa namiji. Duk abin da namiji zai mata, ya kyautata mata, kullum kina tare da mijinki shekara 5, shekara kaza kaza, kullum kice baya kyautata miki ba. Idan kika duba tsawon shekara 5 ɗin nan, kullum sharri kike tunowa. Ina kuma ayyukan alkhairin da yake miki? Shin ciyarwa kaɗai yanda ya kamata ba aikin alkhairi ba ne? Ƙoƙari da yake wajen tufatar da ke, wajen providing abun da ya kamata, wannan ba aikin alkhairi ba ne? Na huɗu shine yawan complain, complain, complain. Wannan complain ɗin shi ke ba ku matsala har a gidan aurenku. Wata complain kan sa mijinta ya rabu da ita. So wannan na ɗaya daga cikin abin da ke halaka mata a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Masana suka ce abubuwa guda uku su suke halakar da maza. Sai ka auna kanka, idan ka same ka cikin abubuwa guda uku nan, to fa kana hanyar halaka. Sa'annan kuma suka ce abubuwa guda huɗu su ne suke halakar da mata.
Ke ma idan kika same ki cikin abubuwa guda hudun nan ko ɗaya daga cikinsu, to fa kina hanyar halaka. Na farko, namiji keɓewa ka zauna shi kaɗai yana daga cikin abin da ke halakar da kai. Zama da kake a keɓen nan kai ɗaya, shi sa kake buɗe fina-finan batsa kake kallo. Zama da kake kai ɗayan nan, shi sa kake aikata istimna'i, abin da zai halakar da kai a cikin addininka da rayuwarka. Kai, zama mutum ɗaya ma yakan iya ja mutum shaidanu da aljanu tare da shi. Na biyu kuma shine mu'amalar kuɗi. Za ka ga mutum mai addini, imanin shi da dan gwargwado, amma daga zarar mu'amalar kuɗi ta haɗa ka da shi, sai ga cewa ya zube, ka daina ganin darajarsa. Na uku kuma su ne mata. Mata suna halakar da mutum duk addininsa. Idan ka samu mace 'yar banza wacce take ƙoƙarin ɗaukan hankalin maza ta hanyar dressing ɗinta bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ba, sai ka ga cewa tana halakar da maza da yawa. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke halakar da maza. Abubuwa guda huɗu kuma da suke halakar da mata, na farko shine yawan surutu, gulmace gulmace, giba. Wannan mata ɗaya daga cikin abubuwan da ke halakar da su kenan. Na biyu kuma shine at-tabarruj, shine shige ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so ba, ba lufaya, ba hijabi, a tafi waje ana taya wace wace, ana jan hankalin maza. To wannan fa halaka ne a gare ki. Na uku kuma shine butulcewa namiji. Duk abin da namiji zai mata, ya kyautata mata, kullum kina tare da mijinki shekara 5, shekara kaza kaza, kullum kice baya kyautata miki ba. Idan kika duba tsawon shekara 5 ɗin nan, kullum sharri kike tunowa. Ina kuma ayyukan alkhairin da yake miki? Shin ciyarwa kaɗai yanda ya kamata ba aikin alkhairi ba ne? Ƙoƙari da yake wajen tufatar da ke, wajen providing abun da ya kamata, wannan ba aikin alkhairi ba ne? Na huɗu shine yawan complain, complain, complain. Wannan complain ɗin shi ke ba ku matsala har a gidan aurenku. Wata complain kan sa mijinta ya rabu da ita. So wannan na ɗaya daga cikin abin da ke halaka mata a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Masana suka ce abubuwa guda uku su suke halakar da maza. Sai ka auna kanka, idan ka same ka cikin abubuwa guda uku nan, to fa kana hanyar halaka. Sa'annan kuma suka ce abubuwa guda huɗu su ne suke halakar da mata. Ke ma idan kika same ki cikin abubuwa guda hudun nan ko ɗaya daga cikinsu, to fa kina hanyar halaka. Na farko, namiji keɓewa ka zauna shi kaɗai yana daga cikin abin da ke halakar da kai. Zama da kake a keɓen nan kai ɗaya, shi sa kake buɗe fina-finan batsa kake kallo. Zama da kake kai ɗayan nan, shi sa kake aikata istimna'i, abin da zai halakar da kai a cikin addininka da rayuwarka. Kai, zama mutum ɗaya ma yakan iya ja mutum shaidanu da aljanu tare da shi. Na biyu kuma shine mu'amalar kuɗi. Za ka ga mutum mai addini, imanin shi da dan gwargwado, amma daga zarar mu'amalar kuɗi ta haɗa ka da shi, sai ga cewa ya zube, ka daina ganin darajarsa. Na uku kuma su ne mata. Mata suna halakar da mutum duk addininsa. Idan ka samu mace 'yar banza wacce take ƙoƙarin ɗaukan hankalin maza ta hanyar dressing ɗinta bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ba, sai ga cewa tana halakar da maza da yawa. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke halakar da maza. Abubuwa guda huɗu kuma da suke halakar da mata, na farko shine yawan surutu, gulmace gulmace, giba. Wannan mata ɗaya daga cikin abubuwan da ke halakar da su kenan. Na biyu kuma shine at-tabarruj, shine shige ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so ba, ba lufaya, ba hijabi, a tafi waje ana taya wace wace, ana jan hankalin maza. To wannan fa halaka ne a gare ki. Na uku kuma shine butulcewa namiji. Duk abin da namiji zai mata, ya kyautata mata, kullum kina tare da mijinki shekara 5, shekara kaza kaza, kullum kice baya kyautata miki ba. Idan kika duba tsawon shekara 5 ɗin nan, kullum sharri kike tunowa. Ina kuma ayyukan alkhairin da yake miki? Shin ciyarwa kaɗai yanda ya kamata ba aikin alkhairi ba ne? Ƙoƙari da yake wajen tufatar da ke, wajen providing abun da ya kamata, wannan ba aikin alkhairi ba ne? Na huɗu shine yawan complain, complain, complain. Wannan complain ɗin shi ke ba ku matsala har a gidan aurenku. Wata complain kan sa mijinta ya rabu da ita. So wannan na ɗaya daga cikin abin da ke halaka mata a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Masana suka ce abubuwa guda uku su suke halakar da maza. Sai ka auna kanka, idan ka same ka cikin abubuwa guda uku nan, to fa kana hanyar halaka. Sa'annan kuma suka ce abubuwa guda huɗu su ne suke halakar da mata. Ke ma idan kika same ki cikin abubuwa guda hudun nan ko ɗaya daga cikinsu, to fa kina hanyar halaka. Na farko, namiji keɓewa ka zauna shi kaɗai yana daga cikin abin da ke halakar da kai. Zama da kake a keɓen nan kai ɗaya, Shi yasa kake buɗe fina-finan batsa kake kallo. Zama da kake kai ɗin nan, shi yasa kake aikata istimna'i, abin da zai halakar da kai a cikin addininka da rayuwarka. Kai zama mutum ɗaya ma yakan iya ja mutum shaidanu da aljanu tare da shi. Na biyu kuma shine mu'amalar kuɗi. Za ka ga mutum mai addini, imanin shi da ɗan gwargwado, amma daga zarar mu'amalar kuɗi ta haɗa ka da shi, sai ga cewa ya zube, ka daina ganin darajarsa. Na uku kuma su ne mata. Mata suna halakar da mutum duk addininsa. Idan ka samu mace 'yar banza wacce take ƙoƙarin ɗaukan hankalin maza ta hanyar dressing ɗinta bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ba, sai ga cewa tana halakar da maza da yawa. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke halakar da maza. Abubuwa guda huɗu kuma da suke halakar da mata, na farko shine yawan surutu, gulmace gulmace, giba. Wannan mata ɗaya daga cikin abubuwan da ke halakar da su kenan. Na biyu kuma shine at-tabarruj, shine shige ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so ba, ba lufaya, ba hijabi, a tafi waje ana taya wace wace, ana jan hankalin maza. To wannan fa halaka ne a gare ki. Na uku kuma shine butulcewa namiji. Duk abin da namiji zai mata, ya kyautata mata kullum, kina tare da mijinki shekara 5, shekara kaza kaza, kullum kice baya kyautata miki ba. Idan kika duba tsawon shekara 5 ɗin nan, kullum sharri kike tunowa. Ina kuma ayyukan alkhairin da yake miki? Shin ciyarwa kaɗai yanda ya kamata ba aikin alkhairi ba ne? Ƙoƙari da yake wajen tufatar da ke, wajen providing abun da ya kamata, wannan ba aikin alkhairi ba ne? Na huɗu shine yawan complain, complain, complain. Wannan complain ɗin shi ke ba ku matsala har a gidan aurenku. Wata complain kan sa mijinta ya rabu da ita. So wannan na ɗaya daga cikin abun da ke halaka mata a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira.